Ruhi uku ne.
Safina, kin ban kura ajiyar nan. Last chance. Last chance. See you. See you. Five. Oh. Kina ji?
Ba damuwa, na ce mai kawo saƙon ya kusa ƙarasowa dai ko?
Yanzu wayar da na masa kenan yana zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo shi.
A ga ɗan lemu ki sha ki ɗan ji kamar ƙarshen ki ko?
A'a, na gode, na ƙoshi.
Ai wannan shi ana shan shi ba don yunwa ba ne, don kawai dai a ɗan kashe ƙishirwa da ɗan wani abu.
Na gode.
To, hasada za ki ne ko mene ne?
Hasada kuma, akan me zan maka hasada?
Ko ba ki ji ana cewa idan kana ciyarwa yaushe samu zai dinga zuwa maka ko ba ki sani ba? Wannan ɗan ladan dai da zan samu, ladan dai kar fa baƙin ciki kike da ladan. Ɗauka ki ɗan sukun ko so ɗaya ne in kika sha kika ji ɗan baƙonka annabinka.
To, zan dai sha ne wallahi, ba wai dan ina so ba, amma dan ka takura min ka matsa min saboda ni ciki na a cushe yake.
Yawwa. Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mutanen da Safna.
Kai, Safina, Safina? Baki abin magana, wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Ya fi abinci kamar kawai ko?
To yanzu ya kake so a yi?
So nake ki kwantar min da hankali.
Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare, domin ina da uzuri yanzu, ƙawata zan raka kitso.
Gaskiya ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean, I can't control myself har daga nan zuwa dare.
To gaskiya ban san yadda zan yi da kai ba yanzu, don yanzu ban da lokaci.
Dan Allah, kar ki manta kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki zaki zo gare ni. Dan Allah ki taimaka mun. A yanzu idan har kin amince zan baki 100,000 naira. Kar ki ce min a'a. Dan Allah ki amince da buƙatata. Domin ke kaɗai ce macen da za ki iya kwantar min da hankali.
To yanzu ina kake so mu je?
Duk hotel ɗin da ke buƙata a garin nan zan iya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Halima, wai ni yaran nan ina suka je gidan kitson nan ne? Kina gani fa dare gashi yayi har wajen 8.
Ni ma abin da nake tunani a cikin raina kenan, dan al'amarin ya fara bani tsoro.
Ina ne gidan kitson nan ni in je da kaina?
To ai ba zan iya sani ba, tunda gidan kitso da yawa.
Wani bakon al'amari yana nema ya same mu a gidan nan.
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, ya yafi mu. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?
Tsoron wani abu kake ya same ni? Babu sauran wani abu da zai tsorata ni yanzu a rayuwata. Domin ka riga ka cire min tsoro da duk wani shakku a zuciyata.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai sunana
Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da kai za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa